Kai tsaye a cikin wannan application, muddin ka tsaya ka yi aiki da shi yadda ya dace, za ka rinka samun fiye da daga $1 zuwa kan $10 za ka samu a cikin wannan application. Wani application da muka yi magana a kansa ba wai wani bakon application ba ne, wanda a baya mun yi magana a kansa, wanda mutane da yawa sun samu alkhairi da shi. Wasu ma sukan tambaya ta ya za su cire kuɗin, wasu ma suna cewa sun tara kuɗi dai da sauransu dai. Akwai tambayoyi iri-iri wanda duka na ga comment ɗinku. Kai tsaye wannan tasha tamu, bara in yi wannan ɗin unsubscribing da farko. So kai tsaye, idan yau ne ka fara cin karo da wannan tasha tamu mai tarin albarka, ko kuma ba ma yau ba, in dai baka danna mana alamar subscribing ba, muna roƙon alfarma da Allah danna mana subscribe na wannan tasha tamu. Yanda zaka danna mana subscribing shine ka danna mana wannan gurin kamar haka. Wannan gurin shi zaka danna, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna, za ka kuma danna gurin kamar haka, za ka kuma danna shi kamar haka. So kana danna shi, sai ka danna wannan alamar all ɗin gaban haka, ka danna wannan alamar all ɗin. So gashi kamar haka. So wannan all ɗin shi zaka danna. Kana dannawa, so da zarar mun ɗora bidiyo, insha Allahu za ka ga ya shiga cikin wayanka, irin bidiyoyin mu da muke wanda ake ƙaruwa da su. Bayan nan sai ka danna mana alamar liking kamar haka. Bayan ka danna liking, wasu za su ce a ina za mu samu link ɗin da za mu yi rijista da wannan application, kuma yaya ake aiki da shi? To abubuwan a nan matsalar take, wasu da dama za mu ɗora bidiyo complete na yadda ake aiki da application, amma za ka ji suna cewa ba su gane ba. Kuma abin da yake kawo hakan irin rashin fahimta ne da rashin tsayuwa ka kallaci bidiyo daga farko har ƙarshe, ko kuma kana tare bidiyo. To gaskiya ba za ka fahimci komai ba. Abin na farko shine, idan kana so ka samu link ɗin da za ka yi registration, za ka duba comment section ko kuma ka duba description. A nan ne za ka samu link ɗin da za ka yi registration da wannan application. Wasu suna cewa ma ba su san ina ne description, wasu ma ba su san ina ne comment ba. To na farko zan nuna muku dalla dalla. Na farko, idan kana neman description, ga wani guri da aka rubuta more, shi zaka danna. Idan kana neman comment, wannan gurin shi zaka danna. Insha Allah a nan guri biyu zaka samu link ɗin da zaka yi registration. Zan fara muku daga option na farko, shine wannan more ɗin nan kamar haka. Gashi nan za ku ga ya buɗe muku. Bayan ya buɗe maka kamar haka, zaka karanta abubuwan da aka rubuta. Gashi nan zaka iya kuma danna wannan more ɗin, zaka link duk link ɗin da yake ciki. Na farko gashi nan muka rubuta wannan shine link ɗin da zaka yi rijista. Sai na biyu muka sa Telegram group ɗinmu, sai na uku WhatsApp group ɗinmu. To abin da zaka yi shine, idan kana da ra'ayi, zaka iya danna na registration ɗin nan, kuma sannan daga baya bayan ka rijista ka dawo ka danna Telegram group ɗinmu bayan ka kallaci bidiyon yadda ake rijista. Sannan za mu yi ajiye muku shi kuma a nan comment section kamar yadda muka yi muku bayani. Sannan za mu ajiye muku link ɗin sabuwar YouTube channel ɗinmu, domin a ita za mu ke gabatar da dukkan wani update da ya shafi ɓangaren waya da social media, ɓangaren gyara account da buɗe email da buɗe abubuwa da dama, da buɗe USA account, da kuma buɗe duk wata wallet da ba kwa ganewa yadda ake sauke kuɗi. Saboda muddin kana son ka ke harkan online, to abubuwa guda biyun nan dole sai ka mallake su. Na farko, ana da buƙatar ka koyi buɗe email, kana da buƙatar kuma ka iya buɗe wallet ɗin da zaka ke sa kuɗinka, ka koyi canza dala zuwa naira. So wannan application kun ga earning ɗinsa in dala ne ake samun kuɗi da shi, ba wai da naira ba ne. Na farko, bayan na muku bayanin nan, kar in cika ku da surutu. Idan ka zo bayan ka danna za ka yi registration, za ka ga link ɗin sabuwar YouTube channel ɗinmu. Da Allah a danna a je mana subscribe, domin hakan ne ke ba mu ƙwarin gwiwa don ganin cewa duk wani abu da muka za a samu alkhairi muke jajircewa mu kawo muku shi. Yanzu kai tsaye abin da za ka yi shine sai ka danna wannan gurin alamar more ɗin nan. Idan ka danna shi kamar haka, so zai kai ka cikin nan kamar haka. Sai ka zo ka danna wannan link ɗin da kuke gani. Wannan link ɗin shine link ɗin registration da wannan application. Kai tsaye sai ka danna shi kamar haka. To kai tsaye in ka danna shi, zai kai ka browser ya yi browsing ɗin application ɗin. To kai tsaye gashi application ɗin kamar yadda kuke gani, dama muna da shi a wayar mu. Gashi nan M crypto ne ko menene, gashi nan dai. So na ɗan jagwalgwala gurin, yana da kyau in buɗe shi kuma ku kalla da kyau. So ga tambarin application ɗin da kuke gani, gashi nan M crypto, already muna da shi a wayar mu. To abin da za mu yi kawai, za mu danna open ɗin nan. To kai tsaye in ka danna open ɗin nan, abin da zai nuno ma, zai nuno maka email ɗinka. In babu email ɗinka, zai ce ma ka sa email ɗinka. Kana sa email ɗinka, zaka ga ya wuce ya kawo ka nan. Abu na farko da zai kawo ka, zai baka coin guda 100. Idan ya baka coin guda 100, ga wani guri da zaka taɓa, wannan gurin. Wannan gurin shi zaka taɓa kamar haka.
So in ka taɓa shi kamar haka, zai nuno maka wani abu a nan gurin, za su baka coin kusan guda 400. Kawai in ka danna shi, ka rinƙa shashafa shi, kana shashafa shi, za su baka coin guda 400. So bayan ka gama, sai ka dawo home ɗin nan kamar haka. Sai ka danna wannan home ɗin kamar haka. Kana danna shi, zai dawo da kai fuska kamar haka. To abubuwan da nake so mutane su sani shine, muddin kana so kai aiki da, kun gani a yanzu haka ina da coin kusan 100,000, kusan 50,000 da wani abu. Gashi ko kuma gashi kamar haka. Sorry. Dole fa na nuna muku shi. Ga coin kuna gani kusan 55,608, gashi nan wanda nake da shi. Kuma a cikin wannan application zan nuna muku daga farko har ƙarshe, har yadda zan yi withdrawing insha Allahu, har ya zuwa account ɗina zan nuna muku. Saboda da yawa da dama sun tara kuɗin ma ba su san yadda za su yi withdraw ba. Amma muhimmin abin shine in nuna muku ta hanyar da za ku samu wannan coins ɗin wanda za ka yi withdrawing ɗinsa da zuwa dalar da kake so, BTC ne, Ethereum ne, duka za mu zo nan mu muku bayani. Kamar yadda kuke gani, abin da za ka yi shine, ga wani guri da aka rubuta a play now ɗin nan. Wannan play now ɗin yana da matuƙar amfani, ka san muhimmancin wannan guri. Abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi kamar haka, zai baka option kamar haka. Sai ka dawo nan ƙasa, bara in ɗan matsar da shi, sai ka danna wannan gurin da kuke gani. Wannan gurin da kuke gani shi za ku danna. So kana danna shi kamar haka, so zai tafi da kai, amma zai kawo ka nan, zai ce ma ka yi accepting. Wannan accepting ɗin shi za ka danna kamar haka. So to in ka danna shi ne yake da access da waya naka. So abubuwan da ake yi a cikin wannan application ga su nan kamar haka. Suna ajiye gyama-gyamai daban-daban a ciki, amma yanzu kun ga iya game ɗaya ne ma aka ajiye. Wannan game ɗin kawai zuwa za ka yi kai downloading ɗinta. Idan kai downloading ɗinta, in kana bugawa, gashi nan a cikin wannan game ɗin sun ce za su ba da total coin ɗin da za su baka coin 1,144. So idan kun duba daga gefe, za ku ga max part task ɗinsa da za ka yi, za su baka guda 549. So idan kuma kana bugawa, za ka ga duk wadda ka buga kai downloading, za ta dawo nan ta zama maka my game ɗin nan, gashi kamar haka. So za ta dawo maka kamar nan gurin, kun ga inda za ta dawo. So kamar haka za ku ga gema-geman da ni nake bugawa da sauran wasu task task da ni yanzu haka kun ga ba su samu ba. Amma yanzu da zan yi downloading ɗin wannan game ɗin ta nan, za ku ga sun dawo da ita nan. So lokaci bayan lokaci kuma suna ɗora gyama-gyamai, za ka iya zuwa kana dubawa a lokaci bayan lokaci. To sannan sai hanya ta biyu. Hanya ta biyu shine abin da za ka yi, sai ka dawo baya kamar haka. In ka dawo baya kamar haka, hanya ta biyu shine sai ka zo ka danna wannan invite ɗin kamar haka. Gashi nan a nan gurin, wannan abin ya rufe shi, sai ka danna shi kamar haka. So in ka danna, abin da za ka yi shine sai ka zo ka copy link ɗinka, gashi nan. Ka zo ka copy link ɗinka kamar haka, so ka tura ma abokananka. Hanyoyin da ake turawa, za ka iya turawa, gashi nan WhatsApp ne, nan Telegram ne, sai nan Facebook ne, nan Messenger ne, nan kuma sharing ne. Duk wanda kake so za ka iya turawa. Za kuma ka iya ka danna wannan alamar copy ɗin, wannan alamar copy ɗin, bara mu danna shi. Za ka iya danna wannan alamar copy ɗin. Da ka danna, ka riga ka kwafa, kawai sai dai ka je ka tura ma wanda kake da ra'ayi. So to yanzu na kwafa, zan ajiye muku shi a comment section, sannan kuma zan ajiye muku shi a description. To abin da za ka yi shine, bayan ka samu kuɗinka kamar yadda kuke gani kamar haka, bayan ka samu kuɗinka kamar haka, kamar wannan da na samu, bara in gyara shi, ina so in na ɗora shi ku gan shi da kyau. Bayan ka samu kuɗinka kamar haka, to abin da za ka yi shine sai ka dawo, sai ka danna wannan To wannan ai ba zai matsa ba, amma dai gashi nan dai a santar wannan gurin za ku gan shi, a santar wannan gurin gashi nan. A nan ƙasansa za ku ga inda za ku taɓa. Kai tsaye sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, abin da zai kawo maka, so zan nuna muku irin withdrawing ɗin da na yi a cikin wannan application. Inda za ku danna shi ne kamar haka. So za ku danna check reward history ɗin nan, check reward history ɗin nan, nan za ku taɓa. Ko da yake ni ne nawa zan nuna muku. Inda za ku kula, za ku gani irin dalolin da na samu. Nan za ku ga $5, nan ma $5, nan ma $5, nan ma $5, nan ma $5. So haka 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 za ka yi ta gani. So wannan ma na ƙarshe ƙarshe ne. So za ku bara ku gani. So dai yanzu gashi bai buɗe mun ba. So amma dalolin da na samu da wannan application ɗin gaskiya ya fi $1000. Don kullum ina yin withdrawing ɗin $10. Da na zo na daina nema yin magana a kansa, na daina aiki da shi. So kwana biyun nan da yake babu Android a hannuna, sai yanzu na siyi wayar da zan ke muku bidiyo, saboda shi wannan application ɗin gaskiya babu shi a iPhone. Shi yasa bana bidiyo da babban waya na. So abin da za ka yi shine, wannan na ɗan nuna muku sample ne, sai ka dawo baya kamar haka. So idan ka dawo baya, gashi nan abubuwa guda biyar ne kamar haka wanda ake yin withdrawing. Za ka iya cire kuɗi da mene USDT, gashi kamar haka. Zaka kuma iya cire kuɗi da BTC kamar haka. BTC kamar haka. Na ɗan rufe shi saboda ni ban saba amfani da wannan application ɗin ba gaskiya. Amma kawai dai bara in nuna muku, in yi muku aro. Za ka yi amfani da USDT, BTC, Ethereum, Binance Coin, Republic yake, gashi nan. To duka za ka iya amfani da shi, amma ni gaskiya wanda nake amfani da shi shine wannan USDT ɗin. Wannan USDT da shi zan yi amfani yanzu ma, kuma da shi zan nuna muku yadda zan yi withdrawing ɗin $5. Kai tsaye abin da za ka yi shine sai ka danna wannan alamar USDT ɗin. Bayan ka danna, za ku gani a nan ya nuna muku idan ka samu coin 2000. So na ɗan rufe gaskiya. Idan ka samu coin 2900 shine yake 0.3 na dala. In ka samu coin 9700 shine yake $1. In ka samu coin 48,500 shine yake $5. Ka samu coin 97,000 shine yake $10 daidai. To kun ga ƙa'idojin su. Yanzu coins ɗin da muke da shi coin 55,608 ko. To yanzu wannan na mai dala mai coins, za mu yi withdrawing ɗin coin 48,500, shi za mu yi withdrawing. So kai tsaye sai ka danna alamar haka, wannan withdrawing ɗin kamar haka, sai ka zo nan. So in kana so ka yi withdrawing da wannan application, kana so ka yi withdrawing ɗin kuɗinka, to wannan gurin shine idan ka buɗe Binance, ka yi verifying email ɗin Binance ɗinka, a nan shi za ka zo ka saka. Yanzu zan rubuta email ɗina a nan gurin kamar yanda zan yi withdrawing. Zan nuna muku yanda za ku sa email ɗinku ku yi withdraw ya je zuwa Binance ɗinku. Kai tsaye kamar haka zan rubuta email ɗin. So amma zan rufe. So zan rufe shi. To yanzu abin da zan yi shine kawai zan danna wannan submitting ɗin, wannan submit ɗin kamar haka. Ina danna shi, kuɗina zai tafi zuwa Binance. Yanzu gashi zan danna. So za su ce na yi confirming, zan ce musu eh na yi. Gashi nan sun gaya min time ɗin da kuɗina zai zo shine 48 hours, amma baya kaiwa. Wani lokacin awa 12 ma kuɗin yake sauka. To gashi kamar haka zan danna.
Kun gani, gashi nan, gashi nan, request submit, request submit successful, USDT will be sent which 48 hours insha Allah. Kuma ba zai kai ba ma zai sauka. Sai mu danna close ɗin nan. So muna danna close, gashi nan ya zo ya shiga history kamar yadda na nuna muku nan. Gashi nan ya riga ya shiga history. To kuma haka za ku yi a wajen withdrawing. So amma ku tabbata email ɗin da za ku saka kun buɗe Binance da shi. Yawwa, shine kaɗai in kai withdrawing ɗin kuɗinka zai tafi lamun lafiya lau. Amma in baka buɗe Binance da shi ba, ko ka yi withdraw ya sun dawo maka da kuɗinka. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a baki ɗaya. Kar a manta a mana subscribing, a mana liking, a mana sharing. Hakan ne yake ba mu ƙwarin gwiwa don ganin cewa muna kawo muku abubuwa masu amfani. Na ma kowa da kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.